Rahotanni sun ce an shaida makomar ɗan wasan Real Madrid Vinicius Junior na tangal-tangal a ƙungiyar ta ƙasar Spain, kamar yadda jaridar TBR Football ta rawaito. Tun da ya koma Real Madrid a shekarar 2018, Vinicius ɗan ƙasar Brazil ya buga wasanni 328, kana ya ci kofin zakarun nahiyar Turai biyu. Amma yanzu babu tabbas a game da makomarsa a ƙungiyar. Chelsea da Manchester City sun daɗe suna sha'awar ɗan wasan, kuma ko a ƙarshen kakar da ta gabata sai da ƙungiyoyin biyu suka yi tambaya ko za a sayar masa da ɗan ƙasar Brazil ɗin, amma a wannan lokaci yana dab da ƙulla wata sabuwar yarjejeniya da Real Madrid. Real Madrid ta shirya ƙulla yarjejeniya ta tsawon lokaci da Vinicius wanda za ta sa ya ringa karɓar albashin Euro miliyan 20 a duk shekara. Amma wakilan ɗan wasan suka nemi ƙarin da zai sa yarjejeniyar ta kai shi ga karɓar albashin Euro miliyan 30 a shekara, kusa da Kylian Mbappe. Sai dai Real Madrid ta ce ba zai yiwu ba hakan, wato ba za ta biya waɗannan kuɗaɗe ba. Yanzu haka majiyoyi sun ce Real Madrid ta shirya sayar da Vini idan har ya gaza rattaba hannu a sabuwar yarjejeniyar. Bugu da ƙari, wasu majiyoyin sun tabbatar da cewa akwai ƙorafi da hayagaga game da yadda ake sanya Vinicius a wasa a ƙarƙashin mai horarwa Xabi Alonso. Rahoton WikkiTimes.